Haka baiwa ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma ya kamata ku yi koyi da Ummu Kulsum. Ummu Kulsum, kamar yadda shi a Malam Gambo ya faɗa cewa Ummu Kulsum
A saurara da Allah, jama'a, da Allah, a ɗan yi haƙuri a saurara.
Ta zaburar da sojoji na Misira a lokacin da aka tafi yaƙi, kuma ta taimaka gaya wajen cin nasararsu da kuma bayar da haɗin kai, saboda waƙa tana da tasiri. Inda za ka san waƙa tana da tasiri, ka sami yaro ɗan shekara 1 ko yarinya ɗan shekara 1 da kayan mata kiɗa za ta yi. Wannan ko ba yin ta ba ne ba, koya mata aka yi, kuma ko a waya ka sa sai ta yi rawa. Da haka waƙa daga Allah take, kuma tana da muhimmanci, kuma al'ummar da babu waƙa cikin ta babu ita a duniya. Kawai sai dai kamar yadda dakta ya faɗa, a tsaftace kalmomi, kawai a cire kalmomin da ba su dace, a yi amfani da kalmomi masu kyau, masu amfani. Sannan kuma ita waƙa tana taimakawa wajen ci gaban ƙasa. Bayan za a yi ƙasa ta ci gaba waƙa, kowace ƙasa. Shi yasa babu al'umma da ba waƙa, ko babu wani ɓangare da babu waƙi, babu shi. Ko soja da waƙan ne yake samun ƙarfin gwiwa, haka kuma manoma, haka yaƙi. Bisa Shehu Ɗan Fodiyo a zamanin sa akwai mawaƙa da yawa wanda suka ba da gudunmuwa wajen jihadi. Da haka wannan waƙoƙin na inganta su, kuma ana samun kuɗi kamar yadda ta yi faɗa. Za a ga manyan mawaƙa masu kuɗin gaske a Indiya, a Amerika, a ƙasashen duniya. Kuma babu yadda za a yi mawaƙi ya zama da cewa ya wulaƙanta, sai shi ya wulaƙanta kansa. Amma zai fi kyau kada ku zama kamar yadda ake 'yan siyasa suke muku, su raba ku biyu, su biya wa kansu buƙata, su jefar da ku. Wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne ku zama da cewa ku sai wa kanku daraja da kima, kamar yadda dakta ya faɗa, ku koya, ku iya da ilimi da tsari yadda zai zama da cewa littafin waƙan ma za a sai da shi, sidin waƙan ma za a sai da shi. Sannan kuma ya zama da cewa wannan ƙungiyar za ku ci gaba da shirya wani tarurruka irin wannan yadda mutane za su zo. Kuma malamai ba waƙa suke ƙi ba, don ba wani malami da yake ƙin waƙa, sai dai idan akwai kalmomi munana waɗanda ba su dace ba, to waɗannan miyagun kalmomi su ake suka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga waƙa mai kyau yakan yi amfani da ita wajen ya shaida, ya yi misali da ita, ko ya sharhi da ita, ko ya ja wani hankali. Don me? Saboda waƙa tana da saurin shiga cikin zuciya, kuma ta fi saurin kai sako. Duk saƙon da kake so yanzu nan zai je a waƙa. Shi yasa da can duk wani abu da ya taso za ku ga an ɗauko Shata, an ɗauko Ɗan Ƙwairo, an ɗauko waye, an ɗauko waye, an ɗauko Haruna Uji, an ɗauko Ɗan Maraya. Don me? Saboda ɗan adam ba za ka raba shi da waƙa ba, za ka raba ɗan adam da waƙa ba. Abinda kawai ba a so shine abubuwa guda biyu: kalmomi su zama marasa kyau, sannan kuma ya zama da cewa waƙa ta zama akwai cin mutuncin wani, ko aibanta wani, ko mugusta wani. To wannan duk yana kawo lalacewa al'amura su yi kyau. Amma wannan tsari naku dole ya burge mutum kuma ya ba da sha'awa. Ina fata za ku ci gaba da biyayya ga jagorancin. Idan za ku biyayya ga jagoranci, to za ku yi nasara. Amma idan ba za ku biyayya ga jagoranci ba, to ba za ku yi nasara. Salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. A jawabi kenan daga bakin malam.